أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da ƙara kasancewa a cikin wannan shiri na Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda shiri ne da yake tunawa da abubuwan da suka faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
Akaramakallah.
Barka ka dai.
Na'am, to masu kallon mu masu daraja, in ba ku manta ba kuma kuna biye da mu, wannan zama na takwas ne a cikin jerin zamanmakin da yake zuwa muku a cikin wannan shiri. Insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Akaramakallahu, assalamu alaikum, mun sake waiwayowa.
Wa alaikum assalam, Malam Muhammad.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
والسلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam Muhammad, a gurguje, a zaman da ya gabata mun fara magana abubuwan da malaman sunna suka kawo cewa ya gudana tsakanin Nana Fatima salamullahi alaiha da sahabbai.
Akaramakallah. Na'am malam. Na'am.
Sun faɗa abin da yake da alaka da dukiya, kuma insafi bin kwakwafi da al'amarin yana tabbatar da haka cewa abubuwa ne guda uku. Akwai maganar gado, akwai maganar kuma Fadak wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba Nana Fatima ne, wanda Nana Fatima salamullahi alaiha ba ta nemi gado ba, ta nemi Fadak da sunan gado ba ne.
Na'am malam. Sallallahu alaihi wasallam. Salamullahi alaihi. Na'am. Kamar yadda kuka yi bayani cewa wasu suna barin shi akan cewa gado ne ta nema.
La, gado daban, Fadak daban. Yawa, kamar yadda muka yi bayani a zaman da ya gabata. Yawa, gado ne.
Na'am.
Abu na uku shine abin da yake da alaka da khumusi, wanda kaga abubuwa ne guda uku, wanda mun fara da maganar gado.
Na'am. Na'am malam.
Mun kawo maganar cewa malamai sun ce gado shi wannan ya dogara da hadisi ne, abin da yasa ba a bata ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce annabawa ba a gadon su, da abin da suka bari ya zama sadaka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wanda Nana Fatima salamullahi alaiha sun tabbatar da cewa bata yarda cewa manzon Allah ya faɗi wannan maganar ba. Wannan yasa ta kawo ayoyin Alkur'ani masu nuna iyaye za su gaji ‘ya'ya, za su gaji iyayensu.
Na'am. Na'am. ‘Ya'yansu.
To me yasa sai al'amari ya zo akan babanta sannan a ce bata gado?
Na'am. Na'am. Har kuka yi tsokaci akan cewa hadisi ne guda ɗaya wanda ya rawaito shi, khalifa ɗaya ne.
Yawa, wannan abu na farko. Abu na biyu, malam, nukta farko cewa hadisi ne.
Wasu sun yi ƙoƙarin su mai da shi mutawatiri amma dai abin ina.
Yawa, hadisi wannan zan yi ƙara ishara da nuni a kai.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Na farko cewa wannan yana nuna cewa magana ce in ta tabbata ta gangaro, to mutum ya sani ko bai sani ba, ko da ko zai ƙare Khalifa Abubakar, to ya sani ko bai sani ba, yana jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam laifi ne.
Na'am. Na'am. Alaihi wa sallam.
Wannan kuma na sani dukan al'umman musulmi, ba wani musulmin da saboda zai kare sahabi yana sane wai ya jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam laifi.
Na'am. Ya yadda. Na'am. Alaihi wasallam.
Saboda a ce manzon Allah ya gaya ma abokin shi, yawa, inda musulmin kiki ne ya gaya ma abokin shi, wanda abokin da tabirin Malam Fakhrul Razi ba zai taba ko a kwakwalwar Khalifa Abubakar baya zuwa cewa wai ya gaji manzon Allah.
In dai musulmin kirki ne malam. Na'am.
Wannan wani abu ne da ba zai taba zuwa a kwakwalwar Khalifa Abubakar ba.
Na'am. Ƙwarai.
Ya gaji manzon Allah wani abu ne da ko a kwakwalwar shi baya zuwa, saboda ya san ba yanda za a iya gaji manzon Allah.
Ko a ƙwaƙwalwar shi baya zuwa. Na'am.
To amma a haka kuma manzon Allah ya zo ya gaya mai cewa ba a gadon mu, don abin da muka bari sadaka ne. Waɗanda a kwakwalwarsu ba wai baya zuwa ba, a kwakwalwarsu akwai shi, ma damar muna raye manzon Allah ya bar duniya mu za mu gaje shi, amma kuma bai ba su labari ba.
Na'am.
Bayan ya tafi sai wannan ya zo ya ce ga abin da ya bani labari, suka ce la, mu ba mu da labari. Sai rigima ta kace mai insafi in muka yi adalci wa ake so a ce ya haifar da wannan rigimar?
Ana so a ce manzon Allah ne wanda kuma ba haka ba ne ba.
Wannan kuma ya wuce haka, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan saboda haka Malam Fakhrul Razi ya ce akwai buƙatar mu nemo dalili, shi yasa a ƙarshe shi ya nemo wani dalili da ba wannan ba, saboda ya san cewa wannan bai warware matsala.
Na'am. Na'am.
Magana ta biyu shine cewa
Wato dalilin da a cikin nema mafita a cikin al'amarin kenan.
neman bata fita ne, shi yasa ai ra'ayi na uku suka ce la wallahi mu ba mu san abin da yasa Khalifa Abubakar bai bayar ba, amma duk abin da malaman nan suke faɗi duk ba haka ba ne, su kawai su suka samar da kayan su, amma me yasa wallahi mu ba mu sani ba.
Na'am.
Wannan in bahasi ne za a je ayi wannan, kaga tsakanin shi da Nana Fatima a gurin Allah.
Na'am.
So wannan kaga ba ruwanmu a ciki, ba ruwanmu a ciki.
Na'am.
So illa kawai su kuma waɗanda suka dage lalle dole wannan hadisin ya warware, sun san cewa matsala ba fa maganar gado ba ne a ba da ko kar a ba da ba. Har wani ya zo ya ce nawa yake zai biya.
Na'am.
La, ba bahasi ba ne. Bahasi shine tambayoyi ne a ƙarƙashin ƙasa da ma damar muka yarda ba mu sani ba.
Na'am.
Yana nuna akwai buƙata a tada tambayoyin.
Na'am.
Me matsala in an yi tambayoyin?
Na'am.
Akwai abubuwan da muka ɗaura mutane muka ce addini ne, za su gane cewa ba addini ba ne.
Na'am. Na'am. Kaga malam wannan kun yi magana mai kyau malam.
Saboda haka mu ba wallahi masu rigimar ba wai suna rigima ba ne saboda Khalifa Abubakar ba, la la la, suna rigima ne akan cewa aƙidar su
Na'am, daidai nan malam. Na'am. Shi ne kawai.
shine kawai.
Ba maganar dukiya ba.
Shi yasa Malam Taftazani ya faɗa, me yasa muka hana ayi magana kan Yazidu?
Na'am.
Saboda in muka bari aka yi, za a ce to ya aka Yazidu ya zo akan mulki, wane ya kawo shi, wane ya aka ya zo, wane ya kawo shi, to ya aka yi aka bar shi kaza.
Shi ma aƙidar sai yake ƙoƙari. Na'am.
Za a yi ta tambayoyin da za a kai gurin da ba ma so a kai, mu kuma can ne ba ma so, akwai buƙatar murfi.
Za a je inda. Na'am.
Wannan shine waƙo. Masu ya dame su ne maganar ƙasa da sauransu, lalala. Wannan wani abu ne. Me yasa su suke cewa a bincika? Saboda akwai abubuwan da suna ganin ba fa su manzon Allah ya kawo ba, kuma mutane suna yi.
Al'umma su san addininsu.
To akwai buƙatar mutane su bi bincike. Daga cikin hanyar da zai buɗa musu binciken nan, tattauna irin wannan matsalolin.
Ƙwarai da gaske.
Karka da kar ka ƙara.
Na'am.
Wa illa ba wani abu ba ne, kuma wani abu ne da malaman sun faɗa saraha cewa me yasa ake wannan bahasin? Ai ba iya bahasin ƙasa ba ne ko ba ƙasa ba ne, la la.
Na'am.
So wannan abu na gaba shine cewa wasu malaman suka zo suka ce wannan ai ba labarin mutum ɗaya ba ne, labari ne sahabbai da yawa sun ji.
Na'am.
Illa kawai shi ma koda da yawa sun ji, me yasa a gidan annabin ba a ji ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yasa suka yi iya ƙoƙari da duk abin da suka mallaka sai sun nuna cewa Imam Ali ma ya san da wannan hadisin. Illa hadisin sai suka hada shi da wasu abubuwan da ba za su yawa, a suka hada shi da wasu abubuwan da su kansu ba za su taɓa yarda a ce Imam Ali yana da wannan ra'ayin ba.
Na'am. Wato ta yadda za a ce ga mijinta. Na'am.
Wannan mu leƙa mu gani, na kawo hadisin ba buƙatar in kawo.
Na'am aka.
Illa kawai ƙari akan wannan, malaman sunna in mutum ya bibiya zai ga cewa la suna faɗa ƙarara cewa menene hadisi ne na mutum ɗaya, ya Khalifa Abubakar Insafi ya ruwaice shi.
Na'am.
Wannan wani abu ne da na ka kawo. Daga ciki akwai Muktasar na Ibn Hajib, akwai Al-Mahsul fi Ilm al-Usul na Fakhr Razi, akwai Mustasfa fi Ilm al-Usul na Malam Ghazali, akwai Al-Ahkam fi Usul al-Ahkam na Amidi, akwai Kashf al-Asrar na Abdulaziz Bukhari da makamantan littafan da suka kawo.
Na'am.
Malaman aƙida su ma da dama malaman akwai waɗanda sun kakkawo a cewa lalle hadisi ne na mutum a ɗaya, irin su Sharhul Mawaqif da Sharhul Maqasid.
Na'am.
Wannan wani abu ne da sun kakkawo.
Na'am malam.
Wasu malaman suka ce la, wannan matsala ɗin da maganar wannan hadisi ɗin lalle fa ba za ta warware ba fa, musamman ma bahasi ɗin ba iya bahasin gado ba ne.
Na'am.
Mun ji a maganar gado mun kawo wannan hadisin, an karɓa cewa da gaske manzon Allah ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Amma Fadak fa, ai ba gado na Fatima salamullahi alaiha ta ce a bata ba, Fadak ɗin tana hannunta.
Na'am. Ma'ana malam in an kare wancan to wannan kuma fa.
To yanzu wannan fa, wannan yasa Malam Fakharu Razi ya ce lala
In wancan akwai hadisi da aka rawaito, to shi kuma wannan fa.
yawa. To kaga yanzu sai mu kaddara ala fard yanda malaman sunan suka faɗa, eh kawai mu ce shikenan akwai hadisi din.
Ba tare da ma an yi munakashin shi cewa yaya abin yake ba.
To yanzu magana Fadak fa ya kadiyar ta take, magana khumusi ya kadiyar take.
Na'am. Na'am.
Malam Fakharu Razi ya ce duk ku tattara wannan bahasin wannan hadisin ku aje shi. Kawai mu ce Khalifa Abubakar yayi bayan wannan abin, daga baya na Fatima salamullahi alaiha ta yarda da abin da aka yi.
Na'am.
Wannan in ya zama ya tabbata, kaga zai zama cewa matsala ta warware.
Na'am.
Saboda idan
An yi wa mutum abu.
gado ne ta ce ta yarda manzon Allah ya faɗa, wannan kaga shi kenan matsala ta warware.
Na'am. Na'am.
Fadak ta ce tana a hannunta aka karɓa, ta ce ta ba matsala, wannan kaga yana nuna shi kenan matsala ta warware. Tunda ko naka ne sai wani ya zo ya karɓa, ka ce la ba matsala wane dan ya karɓa, wannan yana nuna matsala ta warware.
Na'am. Naka ne. Na'am. Na'am.
Khumusin nan na Fadima in sun za ta karɓe shi ne da unwanin cewa su ahlul baiti, kuma ta yafe sauran ahlul baitin suka ce la ba wani matsala a yi ma al'umman musulmi aiki da shi, wannan kaga shi kenan za a ce ya hakkin sun ne, sun yafe hakki, kuma mai hakki zai iya yaye hakkin shi.
Tunda dama haƙƙi ne nasu ne kuma sun yafe shi kenan.
Malam Fakharu Razi ya ce da wannan zai zama cewa mun warware mai neman matsala.
Sosai.
Yake cewa wal jawabu, ku haska muna, anna Fatima alaiha salam radiyat bi qawli Abi Bakr ba'da hadhihi al-munazara وانعقد الإجماع على صحة ما ذهب إليه أبو بكر فسقط هذا السؤال والله أعلم.
Ya ce amsar da za mu bayar.
Na'am.
La bayan an yi wannan da gaske an kai ruwa rana, amma daga baya na Fatima ta yarda da abin da Khalifa Abubakar ya yi.
Na'am.
Daga wannan lokacin akwai wata tambaya da za ta taso.
Shikenan.
Wannan tambayar da aka taso da ita ta sama ta faɗi, tambayoyin gabaki ɗaya mun rufe ƙofar su. Malam Fakhrul Razi, kana da yaƙini? Ya ce lala, wallahu a'lam. Allah ne
Wallahu a'lam. Kawai shikenan.
So kaga in ya tabbata da wannan zai zama cewa eh wallahi, illa kawai Malam Fakhrul Razi yana da buƙatar ya ƙara da wallahu a'lam din. Me yasa? Saboda ya san hadisin Bukhari yana nuna lalle fa bata yarda ba. Wannan ina Malam Fakhrul Razi ya faɗa a Tafsirul Kabir, Mafatihul Ghaib ne na Malam Fakhrul Razi ne, Daru Ihya Turas al-Arabi, Beirut, shekara ta 1420, a juz'i bugu na 3, juz'i na 9, shafi na 514.
Na'am, akramakallah.
Malam Fakhrul Razi ya san cewa la hadisin Bukhari da Muslim duk yana nuna cewa lalle na Fatima ba ta yarda ba.
Na'am.
Lalle na Fatima ba ta yarda ba. Hadisin wannan hadisin mai tsayi, ku taimaka ku aska muna hadisi mai namba 3998, yake cewa bayan ta nema fa aba Abubakar an yadfa ila Fatima min hashay fa wajadat Fatima ala Abi Bakr fi dhalika fa hajaratu falan tukallimhu hatta tuwfiyat.
Na'am.
Bukhari da Muslim din me suka ce? Bayan ya ce ba zai bata ba, ta yi fushi.
Na'am.
Ta ƙaurace mishi, ba ta ƙara yi mishi magana ba har ta bar duniya. A ina Malam Fakhrul Razi ya samu cewa ta yarda? Matsala ta warware. Malam Fakhrul Razi bai san da wannan hadisin ba? Ya sani.
Na san da shi sarai.
Amma me yasa ya san ba wata ansa illa abin da ya faɗa?
Na'am.
Amma me yasa ya ƙara ma da wallahu a'lam, ta yanda ko kai mishi iskali zai ce yi mana wannan abin da ka faɗa na sani ne ma, shi yasa na ce wallahu a'lam.
Na'am.
Allah ne ya sani. Amma in dai nassi za mu kalla, to za mu ce bata yarda ba.
Ƙwarai.
Amma kuma mu ce ba za ta bata yarda ba, to ba wata matsalar da za ta warware. Malam, tambayoyi ne ga su nan, masha Allah barakallah. So wani amsa za mu bayar mu ce ta yarda.
In ma yarda ne ta yi malam, ita a gani da ta faɗa mana, ta zo ta faɗa, ta ce na yarda ko shikenan, ko wani abu mai kama da haka.
So wannan kaga abin da ya malaman sunan suka faɗa akan gado. Wannan abin da ya na bar ma mai kallo ya je ya ƙara yin bincike ya gani, wala Allah zai iya yiwuwa akwai wasu malaman da suka ba da amsar da ni ban sani ba.
Na'am.
Zai iya yiwuwa, musamman ma da ya zama ilimi yana da yawa. So baka sani ba ba dalili ba ne da babu ba. Zai iya yiwuwa la akwai. Kamar yadda na faɗa, mu hadafin mu ba shine wannan ba. Hadafi shine mutane su yi bincike su gano abubuwan da suka yi imani da su da suke aikatawa daidai ne ko ba daidai ba ne. So yanzu ya rage ma mutum ya yi bincike. In a binciken shi ya kai lalle akwai malaman da suka ba da ansa nan, nurun ala nur. In ya ga zai iya taimakawa, musamman zai iya turowa ta gidan wannan TV din ya ce wani ga ansar da wasu malamai suka bayar, kaga daga nan ya kare mu a ilimi. So wannan matsala ta farko. Matsala ta biyu, maganar a Fadak.
Na'am, akramakallah.
Magana Fadak, kamar yadda malaman nan suka faɗa, ba bahasi ba ne insafi na ya shiga maganar gado wai a farkon al'amari ba. La, Fadak wata abu ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bana na Fatima salamullahi alaiha.
Na'am.
Wannan ku haska muna wannan hadisi din, hadisi mai namba 472, yake cewa عن عطية العوفي عن أبي سعيد الخدري قال لما نزلت على رسول الله وآتي ذو القربى حقه دعا فاطمة فأعطاها فدكا والأوالي وقال هذا قسم قسمه الله لك ولي عقبك.
Na'am.
Wannan hadisin yake cewa Fadak magana gado ce lala, manzon Allah ya bana na Fatima.
Na'am.
Manzon Allah ne kawai ya ce a matsayina na ina babanta in bata?
Na'am.
Ya ce a'a, Allah ya saukar da aya wa ati dhal qurba haqqahu.
Dhal qurba.
Manzon Allah ya bata Fadak ne saboda aya Alqur'ani da ta sauka, Umarni ne daga Allah.
Umarni ne daga Allah.
Saboda haka ba manzon Allah ya bana na Fatima Fadak ba, Allah ya ce a ɗauka a bata.
Na'am. Kuma haƙƙinta ne.
Hakkinta ne. Da a Fatima, manzon Allah ya kira Fatima ya bata Fadak, ya ce wannan kisimi ne, wani ɓangare ne na daga banda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a baki da ke da 'ya'yanki.
Allahu akbar.
Su wanzu ma a zo a ce ta zo ta ce a bani gado, la, babu shi. Dama Fadak tana menene?
Kaga a nan ba maganar gado.
La, ba maganar gado a ciki, ba maganar gado a ciki. Wani abu ne da dama yana hannunta. Wana ina ya zo? Shawahid Tanzil ne na Malam Haskani ne, bugu ne na Intisharat Wazara ɗin Irshad Islami, bugu na farko, ta hakiki Muhammad Bakir Mahmudi, juzi'i na farko daga shafi na 438 zuwa shafi 4 na 440. Wannan zaka ga zantukan da ya zama cewa shi Malam Haskani ya kawo. Allah kawai mun kawo ibara ɗaya ne saboda ƙoƙarin takaitawa, tunda mun faɗa ba lokaci.
Na'am akramakallah.
So wannan kaga yana ishara da nuni da cewa bahasi ba bahasi ba ne insafi na maganar gado ba.
Na'am.
Illa kawai wasu malaman sai suka hutar da rayuwarsu, suka ce eh da gaske akwai wannan hadisin, amma fa da ifi ne. So kaga in ya tabbata cewa wannan hadisin da ifi ne, mai rauni ne, shi wannan na Abi Sa'id al-Khudri, kaga zai zama cewa da gaske matsala ta warware.
Shi wannan kenan na Abu Sa'id al-Khudri kenan. Na'am. Na'am.
Wannan daga cikin waɗanda suka faɗi wannan akwai gangaram Hafiz al-Haisami.
Na'am.
Hafiz al-Haisami yake cewa hadisi mai namba 11125 a taimaka mana, an Abi Sa'id قال لما نزلت وآت ذا القربى حقه دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة فأعطاها فدك.
Sallallahu alaihi wasallam.
رواه الطبراني وفيه عطية العوفي وهو ضعيف متروك.
Na'am.
Yake cewa menene da gaske akwai wannan hadisin, amma hadisin yana fama da matsala a ciki, akwai Atiya al-Aufi, shi kuma Atiya al-Aufi da'if ne, matrukun ne, ba a karɓar ruwayar shi.
Na'am. Malam fadak gona kenan ko?
Eh yawa Fadak, to za mu iya cewa a gona.
Na'am.
Wannan abin da yake da ai bana so in shiga bahasin ya Fadak ɗin take ne, saboda na shiga yana cikin abin da wannan daga cikin tambayoyin da mai kallo zai fara yi, wai Fadak ɗin nan menene?
Na'am akramakallah. Zai ɗauke mu wani bahasi daban la'alla. Na'am.
So lokacin da aka gaya mai ya Fadak take, sai ce to gona, to me yasa za a yi rigima akan gona?
Na'am. In dai gona ce, shikenan gona.
Gona gona Allah, musamman gona, me yasa za a yi rigima akan gona? Za a ce mai kai a karama zai iya biya, za a ce mai lalala gona nan fa kaji yadda kake.
Har wani ma ya ce ai a lokacin ma akwai mai kuɗin da zai iya biya ko wani abu kaza da sauransu.
To zai fara cewa a to ce to gona ga yanda take, ha to me ya alakarta da wancan?
Ma'ana dai wato dai malam kenan mai sauraro ya dakata tukunna ya ji. Na'am.
Za a ce la, a daidai wancan zamanin kaji kaji yanda zamanin yake, kuma kaji kimar da gonar take.
Na'am.
To yanzu kaga tambayoyi ne da zai yi tayi.
Na'am. Wato zai ta yi na'am.
So yanzu in muka zo muka ce, shi yasa ai suke cewa gona. In aka ce gona, me zai zo a kwakwalwar mutum?
Gona na'am.
Wannan gonar da ya saba gani a gida yana shuka masara da hatsi, la da gaske kuma fa da kaka take.
Sai ce gona kenan. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Kuma a wancan zamanin gona ce kawai wannan irin gonar da ake magana.
Na'am. Kenan mai sauraro dai ya biyo mu.
Lala wannan kaga yana da buƙatar a gurin binciken shi. La ai ba zai yi a wannan bahasin ba, yana da buƙatar da kanshi ya je ya bincika Fadak ɗin nan ya take, me kimata a wancan lokacin.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga wani abu ne da duk yana da saboda wani lokaci yawa yawa so saboda ai wani abu wani lokaci zaka ga yawa, wani abu a wani lokaci zaka ga ai ba wani abu ba ne na aso a gadi ba.
Na'am. Menene a cikinta, a ina take, asalinta yaya take, ya aka same ta da sauransu. Na'am.
Yanzu bari mu buga misali.
Na'am akramakallah.
Imam Ali alaihi salam ya taɓa bi ta ruwa ya wuce, yake cewa da akwai kayan aiki da ya fitar da wuta daga ruwa.
Na'am malam. Wuta irin ta wannan irin ta lantarki.
Wuta wuta dai wuta wannan ta lantarki.
Na'am.
Amma mutanen a wancan lokacin ai ba su gane me yake nufi ba.
Na'am.
Ba su gane me yake nufi ba. To me ya kawo fitar da wuta a cikin ruwa? Me alaƙar ruwa da haske ne?
Ruwa da kuma a ce ma haske wuta.
Amma yanzu da a wannan zamanin ya faɗa, mutanen wannan zamanin za su gane.
Su yanzu gashi suna ganewa.
Ya mana.
Na'am. Su sun gane.
Yanzu misali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in Imam Mahdi ya bayyana, kamar yadda wasu suka ruwaito cewa za kowa zai gan shi kuma zai ji sautin shi a lokaci guda.
Ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
A wancan zamanin da ya faɗa ai ba za su gane ba. Amma a wannan zamanin fa akwai hanyoyi da yawa da in ya bayyana kowa a wannan lokacin zai iya ganin shi, zai iya jin sautin shi. Wala Allah kila gidajen TV za su ɗauko, a social media za a yi kai tsaye, nan gaba ma wani ci gaba za a samu ba mu sani ba.
Na'am. Na'am. Ba mu sani ba. Na'am.
So amma kaga wani abu na wancan lokacin ai ba za su gane me ake cewa ba. Amma yana da sauƙi mai wannan lokacin ya ce launa ai zai iya yiwa, zai iya yiwa gidan TV ne, zai iya yiwa kila ma lokacin aikin hajji ne ya bayyana.
Ƙwarai da gaske. Zai iya yiwuwa sosai.
In ana cikin aikin hajji ya bayyana, dama ana ɗauka aikin hajji duniya na kallo, akwai kafafen sadarwa yana bayyana, wasu za su yi ta turawa a waya, kila nan gaba ma za a samu wani abu wanda ya wuce gidajen TV da irin waɗannan kafafen sadarwa, Allah kawai ya sani.
Duniya ta gani. Na'am. Ƙwarai, ƙwarai.
So amma dai yana da sauƙi a iya sawwara shi, a iya menene ganewa.
Ƙwarai da gaske. A iya ganewa.
So shi wani lokaci malaman suna cewa gona, amma akwai buƙatar in suka ce ma gona ka ce wace irin gona ce, kuma me matsayin gonan ma a wancan lokacin.
Na'am. Na'am. Amma akwai buƙatar mai sauraro, akwai buƙatar mai sauraro ya je ya duba me ake nufi da Fadak.
Sosai mana, sosai mana malam, sosai mana.
Na'am. To akramakallahu kusan na'am.
Wannan majmu'u zawaid ne wa manba'ul fawaid, marubucin littafin Al-Haisami ne, bugun Darul Fikr Beirut da shekara ta 1412, yana da juz'i 10, juz'i na 7, shafi na 139.
139. To malam za mu je hutun ƙanƙanin lokaci insha Allah.
La mushkila malam, insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, wannan shiri ne na Gidan Zahra salamullahi alaiha wanda muke tunawa Juyayi da abin da ya faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah za mu je hutun kankanin lokaci kafin mu dawo kuma mu dora inda muka tsaya. Masu kallon mu masu daraja, sannun mu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai taken Gidan Zahra salamullahi alaiha. Shiri ne wanda yake tunawa da kuma juyayi bisa abin da aka yi wa Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah ta'ala malamin sake waiwayowa.
To Malam Muhammad, da ya zama a gurguje muke yi, kuma mun faɗa mu ba muna da hadafi ba, ba kuma wai ni ba, ni ina faɗar abin da malamai suka faɗa ne na makaranta Ahlul Baiti alaihi salam, da kuma malaman sunnan su ma sun sani, sun san cewa waɗannan bahasoshin ba wai bahasi ba ne na so a tada zaune tsaye ba, la, sun fahimci karatun da kyau. Bahasi ne da ana so a tada a sa mutane su je su yi binciken akan addini.
Na'am, domin su gane
domin su gane cewa wannan abin da aka ɗora su daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am.
Su kuma malaman suna tambayoyi ne suke ƙarƙashin wannan su amsa kansu.
tambayoyi da suke ƙarƙashin wannan su yi wa kansu su amsa, Wanda ba su iya ganewa ba to su gane cewa inda aka dosa.
To su kuma malaman da suka hana sun san cewa in muka bari al'umma suka sani, yana nuna cewa an buɗe wani aiki ne da akwai buƙatar amsa tambayoyi. Kuma alhaku wal insafu, malaman na Allah da annabin sun san wallahi ba amsa, illa kila mu zo mu ce wane yayi kuskure, wane yayi kuskure.
Na'am.
To lokacin da muka yarda mu ce wane yayi kuskure, mutane za su ce to in yayi kuskure a nan, sauran abubuwan da kuke ce muna yayi, zai iya yiwa shi ma fa kuskure yayi.
Zai iya yiwuwa kuskure ne, na'am.
Daga nan kaga tambayoyi za su buɗe.
Kuma kuskuren wa yayi wa kuskuren?
So saboda haka akwai buƙatar a rufe ƙofa ɗin.
Akwai tambayoyi malam, kamar yadda muka faɗa, tambayoyin suna da yawa.
Suna da yawa mana.
Zahiri hakan ne malam.
Malaman sun sani, sun sani. Shi yasa wani lokaci sai su fake sai su fake da in ma kayi tambaya za su ce ai su ka zo kayi awa 2 kana magana, ina suka ga lokacin da za su zo su ansa tambayar awa 2 ɗinka?
Shi yasa suke ƙoƙari, iya ƙoƙarin su kenan amsa maka, Na'am.
Ba su da lokaci ne, abin nawa suke ware ma lokaci suna yi.
Na'am, kamar yadda suka yi wani a can Najeriya.
Kaga abu nawa suke da lokacin da suke warewa suna yi.
Na'am.
Ya kaga kuma ba su da lokaci su aje malantar mana.
Mu ba su da lokaci malam, kuma za su zo su shiga cikin maudu'in mai magana ɗin, su yi Ba ka da lokaci, ja bakinka kai shiru, kar ka ce komai, ko me ka ji an ce tsaya gefe.
Yi mana kuma a yi rigima da su a kai su yanke hukunci, kuma ba su je su yi ba ka da lokaci, ja baki kai shiru mana. So wannan a dunkule Muhammad, ni ina faɗa shi ne saboda da yawa suna cewa mutane wai tarihi tarihi, wannan tarihi kowa yana yin shi.
Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am.
Kaffa amma shajara bainahum, ba wani wanda yake kafa illa akwai waɗanda su ake so a yi magana da su. Zagi babu masu zagin Allah ma an zauna da su malam. Ko da da gaske ne ana zagi, balantana faɗar wannan sunan shi zagi. In ma zagi ne suwa suke su Bukhari da sauran malaman da suka rubuta, suka ce ma mutane.
Da suka rawaito suka rubuta su ne
So bayan da za a yi a zo a ce Buhari radiyallahu anhu ya rubuta, kai Muhammad da ya zo ya karanta ko jidu a ce mai la'anatullahi ta'ala alaihi.
Bayan shekara 1000 bayan shekara 1000 Malam Judi ya zo ya karanta, a zo a ce Malam Judi ne ya yi kaza
Kaga ba zai yi ba malam. La'anatullahi ta'ala alaihi, wannan kaga ai ba zai yi ba. Wannan ya zama radiyallahu anhu, wannan ya zama la'anatullahi.
Kalla. Na'am, akramakallah.
So wannan gangaren Alhaisami yake cewa Atiya da'ifi ne, matrukun ne. Wannan Atiya ɗin nan, alhaqu wal insafu da afantar da shi siyasa ce, insafi. Shi ma yana cikin siyasa.
Raunata shi da aka
Raunata shi siyasa ce. Na farko, duka malaman ilimin jarhi da ta'adili a duniya suna suka raunata Atiya kalla. Malaman nan sun yi saɓani.
Na'am, su ma ɗin.
Eh, sun yi saɓani akan Atiya. Wasu sun ce mai rauni ne, wasu sun ce la, bai da wani rauni.
Mai inganci ne, ba shi da wani rauni.
La, za a iya kafa hujja da hadisin shi. Wasu suka ce la, ba a za a iya rubuta hadisin shi a cikin littafai, amma dai ba za a karɓa ba. Wallahi ban sani ba, ku zo ku rubuta ma mutane kuma ku ce ba za a karɓa ba.
Kuma ku ce ba za a ansa ba.
So wasu suka ce la, da gaske an yi saɓanin, amma in aka yi saɓani akan mutum, wurgi ake da riwayar shi.
Kalla.
Zuwa kuke ku ce muna hasan ne isnadin.
Za a zo a duba a gani waye Na'am.
Za a ce isnadin hasan ne. So Atiya, me laifin Atiya? In ka dada ka kara, Atiya bi da wani laifi illa Atiya yana daga cikin masoya gidan Zahara salamullahi alaiha. Kawai wannan khulasa.
Shi ne laifinsa.
Kuma manyan malamai a duniyar sunna sun ruwaici hadisi daga Atiya ɗin nan. Akwai Bukhari a cikin Al'adab din shi, akwai Abu Dawuda, akwai Tirmizi, akwai Ibn Majah. Wannan yasa a duniyar sunna akwai malaman da Atiya ya zo a ciki sun inganta wannan hadisi din. Wannan babu shakka, babu kokonto a kai. Ƙari akan wannan, akwai waɗanda sun faɗa ma siƙa ne. Kaga Tirmizi ya fita a cikin Ilal Kubra ɗin shi hadisin Atiya, kuma ya ce hadisin Atiya menene? Hasanan ne, za a iya hassana.
Cewa za a iya aiki da shi. Wa aqarrahu alaihi al-Hafiz Ibn Hajar. Ibn Hajar al-Asqalani ya zo ya ce abin da Tirmidhi ya faɗa Allah da gaske ne.
Daidai ne, na'am.
Ya za a iya aiki da hadisin shi mana. So wannan yana nuna ma cewa menene za a iya aiki da hadisin Atiyya. Wannan a ina ya zo? Manawi ne, Faidul Qadir, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1415, wanda daidai 1994, juzi na 6, shafi na 80.
Shafi na 80, na'am.
Wannan kaga ya kawo Tirmidhi ya fitar da ruwaya daga Atiyya, kuma ya ce za a iya dogaro da ruwaya a aiki da ita a gina addini akai. Ibn Hajar al-Asqalani ya zo ya ƙarfafa maganar Hakimu Tirmidhi, ya ce abin da ya faɗa da gaske gaskiya ne.
Na'am.
Wannan in muka zo muka bibi a ruwayoyi, wannan ina yi a gurguje ne.
Na'am, akramakallah.
Za ka ga cewa Atiyya ɗin nan alhaq wal insafu mutum ne da raunata shi, kasan raunatawa ce ta siyasa.
Na'am.
Ibn Sa'ad ya fitar cewa wata rana Atiyya ɗin nan ya fita tare da Ash'as. Hajjaju sai rubuto ma Muhammad ibn Qasim cewa ya sa Atiyya ya zagi Imam Ali alaihi salam.
To fa.
Idan Atiyya bai yi ba, ya dake shi, ya mishi bulala 400, kuma ya aske mishi da yamun shi. Me laifin shi? An ce ya zagi Ali, ya ce ba zai zaga ba.
Ya ce ba zai zaga ba.
Me yasa Atiyya ba za ka zagi Imam Ali ba? Ya ce saboda zagin shi zagin wane ne? Manzon Allah ne.
Manzon Allah.
Fastada'ahu, sai ya kira shi ya ce Atiyya, abinda muke so zo ka zagi Ali. Fa aba an yasubba, sai ya ƙi ya zagi Ali din.
Na'am.
Hajjaju sai shi wanda aka ba aikin Muhammad ibn Qasim ya gudanar da aikin da Hajjaju ya bayar. Me ya bayar? Aka yi mai bulala 100. Me laifin shi? Shugaba ya ce ya zagi Ali, ya ƙi ya zaga. Bulala 400 aka aske mishi gemu. Laifin shi ƙwaya ɗaya, ya zagi sahabi? Lala.
Bai zaga ba.
Ali aka ce ya zaga, ya ce ba zai zaga ba.
Ba zai zaga ba.
Shi ba wai an hukunta shi da sunan ya zagi sahabi ba ne, la, ana hukunta shi ne ya ƙi ya zagi sahabi.
Da bai yi ba. Na'am. To fa.
Suwa suka sa shi yayi? Al'ummar musulmi. Masu magana da yawun menene? Musulunci.
Musulunci.
Me yasa suke so a zagi Ali nan? Wannan dole mutane su yi tambaya, me yasa? Su wasu in an zage su kuke hukunci, la, ba a ma zagin su. Maganar da abin da kun faɗa sun yi aka faɗa kuka ce zagi ne, amma ga wasu su kuma nema ake a zage su, in ba a zaga ba a hukunta mutum.
Na'am.
Me yasa ake nuna wannan wariyar launin fata ɗin nan?
Suna ba da umarni a zage su.
Kaga wani tambayoyi ne da mutane suna da buƙatar su. So kuma abin da ba a so su shi ne wannan.
Na'am.
Mu kuma abin da muke so su yi wallahi shine wannan. Ba wannan, ba wannan dama ba hagu, kawai saraha raha.
Ƙwarai da gaske.
Mi muke so mutane su yi bincike akan wannan addini din.
Ƙwarai.
Baka da laifi, bai matsala. Abin da kake yi daidai ne, la mushkila, bari mutane su bincika. Me yasa baka so a bincika?
Na'am.
Me yasa baka so? Mu ku zo ku yi bincike akan Ali da Ahlul Bait, la mushkila, zo ka bincika duk abin da ka gano ka faɗa ko menene.
Zo ka bincika. Su bincika akan Hussein kowa da kowa.
Mawala akan Husaini, kowa da kowa, duk waɗanda muka ce muna bi, zo ka yi bincike akan su. Kuma dama bayan da za a yi mu zo mu ce a bi su, mu ce wai ba za a yi bincike akan su ba, wannan yana nuna diktatoriya muke yi mana.
Sosai. Na'am.
Mulkin kama karya ne, ka ce ga wani dole a bi shi kuma ba za a yi bincike akan shi ba. Ai ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba. Ƙarfin ka har zuwa na ina ne?
Ba zai yiwu ba.
Zuwa yaushe za ka iya wannan?
Ƙwarai. Na'am.
Ba kai ba kai kake da kai ba mamallaki, kai ba ubangijin mutane ba ne, ba kai ka halicce su ba.
Ba zai yiwu ba. Na'am. Da zai yiwu ɗin, da zai yiwu ɗin da tuni ya yiwu malam.
Lala, mun faɗa ai mahaifi da ya haifi 'ya'ya, ma damar ya zo ya kawo dokoki ko akwai maslahan 'ya'yan a ciki, ya ce shi ƙa'idar shi shine duk abin da ya faɗa dole a yi.
Na'am. Na'am. Na'am akram.
Kaɗa an wannan mahaifin sai an wayi gari yana ji yana gani ana taka abubuwan nan bai da yadda zai.
Dole sai an yi. Bai da yadda zai yi.
Ƙarshe ya ci nasara, yana barin duniya 'ya'yan nan za su tattara wannan tsarin baba su yi wurgi su ce tsarin baba ne, yanzu baba baya nan ya tafi.
Wannan in ma ya yi sa'a kenan hakan ya faru kenan.
Wannan ya in yayi sa'a, wa illa in dai Allah ya mai tsawon rai yana ji yana gani za a rinƙa yi kuma bai da yadda zai yi da su.
Wa illa a gaban ransa ne ma. Na'am. A kan idonsa. Sosai, sosai, sosai ƙwarai da gaske.
Wannan baba wanda ya haife su.
Na'am.
In akwai wani da zai iya kawo tsari ya ce dole a yi abi, shine wane ne? Mahaifi. Ladar kawo ka duniya, ɗawainiya da mutum, girman mutum, karatun shi. Wannan ko banda hukunce-hukuncen addini ya ce a yi ma mahaifa ɗa a hankali yana hukunta, ya kamata ka girmama su.
Ƙwarai da gaske.
Amma ko su shi yasa addini ai bai ba su damar cewa kuma su kawo tsari ba da wannan tsarin na mulkin kama karya ba.
Ƙwarai.
Amma wannan muna kaddarawa in suka yi, 'ya'yan za su bi.
A babin misali ne wannan.
Ba wannan babu misali ne.
Na'am.
Balantana mafi yawan iyaye duk tsare-tsaren ba a ce ba a kuskure ba, amma duk da wanda niyya suke yi saboda 'ya'yan su ci gaba tarbiyyantar da yara.
Na'am.
Yawa wannan yana, amma Da bisa kaddarawa su kawo tsarin da yake akwai gumudi da abin nan a ciki, akwai kama karya a ciki.
Akwai kama karya a ciki. Na'am.
Ƙarshe sai an wayi gari 'ya'yan sun kibi. To balantana kai ba kai ka haifi kowa ba, kai ba mahalicin mutane ba, kai ba ka da ma wani alaka da wani.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To haka kawai ka zo ka ɗan kara mai ra'ayinka ka ce dole sai ya bi, kuma in bai ba za ka kashe shi.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu kila kana da iko, ka shiga cikin gwamnati, gwamnati za ta kama ma zuwa shekara nawa.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ka kaddara ran da aka juya fa, wannan da kake gani bai da iko ya koma yanzu shi yake da iko. Ya kamata ka yi ma wannan hisabi, ko Allah ne ya ma alkawari za ka ci gaba da wanzuwa yanda kake haka.
Mm. Ina wane mutum?
Na kana awa bar mutane su numfasa mana, sun yi irin aƙidar ka nurun ala nur, ba su yi bala mushkila, ina ruwanka, kabarin ka daban nasu daban mana, bar su su je su yi kayan su.
Mm. Ka ƙyale su su yi nasu. Ƙwarai.
Wannan atiya din yake yi, ya fita zuwa Khurasan, bai gushe da Khurasan din ba.
Na'am malam.
A tankarce atiya din ya zama cewa yawa fati. Shi mai kawo ruwaya din ya ce wa kana, ko haska mana, wa kana thiqatan insha Allah, walahu ahadisu salihah wa minan nasi man lam yahtajju bihi, wa qala Abu Dawud laysa billadhi yu'tamadu alayhi.
Mm.
Wannan malamin yake cewa wa kana thiqatan, atiya fa wallahi thiqa ne, yana fa da gaskiya a magana fa.
Na'am.
Kuma shi kan shi ya yarda akan Ali a yi mai komai, wannan kai kanka ka san ma'abuci addini ne. Wa illa da wani ne zai ce ai zan yi cilasta na aka yi, in na kama hanya in ce astaghfirullah Allah na tuba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma ya yarda ya karɓi wannan. Me yasa?
Na'am.
Saboda ya san zagin Ali zagin manzon Allah ne. Zagin manzon Allah kuma fita daga addinin musulunci ne.
Tare da cewa yana da damar da zai iya yi daga baya ya ce ya tuba ko wani abu mai kama da haka, amma dai ba zai, kawai ya ce shi ba zai ba.
Haka zai iya ce ya tuba. Haka wanda kuma amma ruwa ya an sashi ya zagi manzon Allah, manzon Allah ya ce mai ko gobe in aka sake yi ka koma.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Atiya shi ma zai iya karɓa ko da mu ce eh da gaske zagin manzon Allah ne zagin Ali.
Mm. Na'am.
Amma kuma ai Allah ya sani cilasta ne aka yi, na ji tsoro ne, amma Atiya bai yi haka ba.
Mm. Ya ce na ji tsoro ne, na kare kaina ne. Na'am.
Ya ce wa kana thiqatan, thiqa ne.
Mm. Na'am.
Ya ce yana da hadisai masu kyau. Ya ce amma ku sani akwai malaman da ba suna cewa ba a kafa hujja da hadisin shi.
Na'am.
Wannan kaga ƙarshe in aka yi jam'i menene?
Mm.
A ce wannan hadisin hasanun ne.
Hasanun ne, na'am.
Wannan shine ka'ida.
Alal aƙalla kenan.
Wannan kaga abin da menene Hakimu Tirmizi ya faɗa, Ibn Hajar al-Asqalani ya ayyada shi. Za a taimaka a haska muna. A afuwan a ɗauki nuna ina na ɗauko magana ɗin. Wannan wa yake faɗar wannan magana? Ko haska mun Tahzibu Tahzib ne, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ne al-Asqalani. Ibn Hajar kowa ya san cewa ba ɗan Shi'a ba ne.
Na'am.
Bugu shekara ta 1404, wanda daidai 1984 miladiya, bugun da Rafiq al-Taba wa Nashr wa Tawzi, juz'i na 7 shafi na 200 zuwa 202.
Na'am. Da 202.
Wannan ya kawo abubuwa da yawa akan Atiya shi wane ne da abubuwan da malamai suka faɗa, wanda a ƙarshe ya kai ga natija shi ra'ayin shi shine menene Atiya gaskiya suka ne.
Na'am. Na'am.
Kuma alhaqu wal insafu abin da ya faɗa shine gaskiya. Lokacin da ya zama cewa Atiya ya tabbata suka ne, hadisin da muka karanta yana da matsala, la bai da matsala.
Bai da matsala ko kaɗan.
To amma me yasa Khalifa Abubakar ya karɓe ta a hannunta? A nan ne malamai suka ga cewa kuma sun faɗa cewa lallai Khalifa Abubakar Fadak ɗin tana hannun Fatima kuma ya karɓa.
Na'am.
Amma yanzu dalilin shi shine mu abin da aka bar mana ba ma gado, abin da mu annaba abin da muka bari ba a gado. Malaman nan suka ce a'a, a nan zai yi su ɗabbaka shi, la ba zai yi ba.
Ƙwarai.
Saboda wani abu ne sun tarar da shi a hannun mutum.
Mm.
To ƙarshe in akwai wani abu a ce ya kawo dalili cewa ya aka ya dawo hannun shi tun da da ba hannun shi yake ba.
Mulkin mutum ne. Na'am.
Kamar misalin da muka buga, mahaifi ne ya ba ɗan shi gida.
Na'am.
Wannan gidan sauran magada in suka taso ba za a ce kawai yanzu kawo gidan nan kawai a sa shi gado ba, za a ce la ya aka yi gida ya koma hannunka, tabbatar gida naka ne.
Kawo gida. Ka tabbatar da gida naka ne misali. Na'am.
In ya kawo dalilin da ya tabbatar da cewa an bashi, shi kenan sai a karɓa.
Na'am.
In babu, kaga za a ce to tunda ba wani dalili, wannan yana nuna cewa menene ba naka ba ne, saboda haka akwai buƙatar ya shiga cikin hakkin magada.
Na'am.
Malaman nan suka ce wannan qadiya ɗin Fadak fa bahasinta shine wannan, ba fa bahasin gado ba ne fa wannan fa,
Mm.
saboda a hannunta yake.
Na'am. Bahasi ne na mulki.
Bahasi ne da gaske an bata ko ba a bata ba.
Mm. Na'am.
Me matsala ta farko? Na Fatima ta ce an bata. Malaman nan sun san haɗarin kadiyar, musamman waɗanda suka san darajar Nana Fatima.
Salamullahi alaihi.
Lokacin da ta zo ta faɗa an bata, Kai sai ka zo ka ce ba a bata ba, me kake cewa ta yi?
Mm. Kana cewa ta yi ƙarya ne.
Zai yiwu?
Mm. Ba zai yiwu ba.
Bahasi ba bahasin ƙasa abin nan ba ne ba.
Mm. Mm. Na'am.
To in an karɓi maganarta, tambaya ta biyu, me yasa ba a bata ba?
Mm.
Yanzu zai ce to kana nufin kuma wanda bai bata ba kenan ya zalunce ta?
Na'am. Kuma maganar da aka
Malaman nan sun san ta kowane janibi akwai tambayoyin da ba za su ansa ba. Magani shine menene? Kar a tattauna.
kawai shine mafita.
Shi ne mafita. Kuma shi yasa wancan malamin ya faɗa ya ce siyasa ce mana, wa illa Allah ne ko da manzon Allah ya ce kuma babban abin da yake nuna ma ba ai alkur'ani ba hadisi ba ne, wasu matsalolin ai suna tattaunawa.
Mm. Mm.
Me yasa su suke tattauna su?
Mm. Ƙwarai.
Me yasa suke tattaunawa? Amma a nan sun san akwai tambayoyi ne da ba sa so al'umma su yi.
Sai dai su ce ku shiru da bakinku.
Yawwa, kuma malamai sun san me nake yi.
Mm. Kowa ya shiru.
Wannan abin da nake faɗa za su ce eh wannan wallahi tatata yake yi, saraha yake yi, karara yake magana.
Na'am.
Ita gaske shafafiya ce wallahi.
Sosai ƙwarai da gaske.
Kawai bahasi shine masu faɗa suna so mutane su yi bincike, masu cewa kar a faɗa ba sa so a bincika.
Mm.
Me yasa masu faɗa suke so a bincika? Saboda suna ganin akwai abubuwan da aka ɗora mutane da ba addini ba ne. Masu so waɗanda ba sa so suna ganin cewa in aka bincika waɗannan abubuwan da muka ɗora mutane za su tashi a kansu, mu kuma ba masu su tashi a kai.
Ƙwarai. Za a nannaɗe su.
Wannan shine bahasi kawai. Wa illa a kame baki, zagi, kafirci, wawa, tarihi, wawa, duk kewaye kewaye ne ake yi malam. Duk kewaye kewaye ne. Matsala ƙwaya ɗaya ne, masu faɗa bincike suke so ku yi, masu cewa kar a faɗa ba sa so ku yi bincike.
Na'am. Haƙiƙa ce. Na'am. Haƙiƙa ce kawai ake so yadda aka ɓoye ta a baya, aka ɓoye wa mutane, yanzu ma ta ci gaba da tafiya a haka.
Shi na mai ka ga dama ka bincika, ka ga dama kar ka bincika, ba ruwan kowa. Ka bincika ka gano abubuwan da kake daidai ne, nurun ala nuru.
Mm. Mm.
Baka bincika ba aka je lahira Allah ya ce wannan abu kaza da abu kaza da abu kaza da kai imani da shi da ka aikata da tsallaka da komai ba daidai ba ne.
Mm. Na'am.
Wannan suka ba Allah dalili. Wallahi ka bi ra'ayin masu cewa a bincika, a faɗa a bincika, kaga ka yi bincike.
Na'am. Haka kenan babu uzuri a wajen mutum kenan malam.
Masu cewa ƙyale su a kame baki an zagi ne, ka kame bakin kala mushkila, kabarin ka daban namu daban malam. In ka tafi lahira ka gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala sun ce ma kafa amma shajara bainahum zagi ne.
Mm.
Allah in ya karɓi uzurin ka nurun ala nurun, bai karɓa ban mu ba abin da ya shafe mu malam. Mu da muka ce za mu bincika la mushkila, bar mu mu bincika.
Mu ma ta kanmu muke yi. Na'am.
Amma ba zai yi ba, kai ba za ka bincika ba kuma mu ba za mu bincika ba.
Na'am.
Kai ba za ka faɗa ba, mu ma ba za mu faɗa ba. Wannan ai kai ba waliyin ni'iman mu ba ne.
Mm. Kai dai kakka faɗa, in mutum shi bai so kai ya faɗa shi kenan.
La kar ka faɗa, ba ma mai faɗa bar shi ya faɗa.
Amma kai ya zo ya ce ba za a faɗa ba, ba za a faɗi gaskiya a faɗi haƙiƙa ba.
Malaman nan suka ce abin da yake da alaka da Fadak shi wannan
Mm. Na'am. To akramakallah, kusan gashi dai bayanin alamu bai ƙare ba dai, kuma minti 2 ya rage mana lokacin da zai zama mun nannaɗe shirin namu baki ɗaya. Ban sani ba ko wasu malam suna da wani abu da za su ƙarƙare da shi.
to wallahi ba soshin kaga zamamakin da suka rage muna ba su da yawa, kuma bahasi din kaga da ƙarshe mun yi mu yi zama 10 malam.
Na'am. Wannan kaga zama na 8 ne kuma wataƙila na'am zama zuwa zama 10.
So ba abin da kawai zan ce yan uwa masu kallon mu, shi fa wannan munasabobin da ake yi ɗaya daga cikin dalilan yin su mun yi muqaddima cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi abin da aka wa ahlul baitin shi kakab yayi kuka.
Na'am. Na'am malam. Na'am malam. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Na farko mu muna so mu yi kuka da abin da manzon Allah ya kuka.
Mm. Mm.
Na biyu, me yasa muke faɗa?
Na'am.
Tunda zai iya yiwa muke faɗa kamar yadda saura suke faɗa. Mu me yasa muke faɗa?
Mm.
Mu ganin muke akwai nauyi a kanmu cewa mu gaya ma al'umma addinin nan da muke yi an cakuɗa daidai da ba daidai ba.
Mm. Na'am.
Mu tashi mu yi bincike, kuma kai ka yi naka, ni in yi nawa.
Mm.
Iya abin da binciken ka ya kai ka cewa eh shi ne tsantsan addini, ya dace da wanda na kai ko bai dace ba kai.
Mm.
Kuma har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kana da uzuri.
Na'am.
Amma ba mu yarda da cewa a yi shiru ba, saboda yin shiru yana nuna al'umma da waɗanda ba su sani ba ba za su taɓa sani ba. Wannan sun ɗauka daidai suke sai sun je lahira Allah ya ce musu ba cin amana ne na ilimi mana.
Kuma malam yin shirun cin amana ne ma malam.
Allah ya ce musu ba daidai ba ne. Amma malaman shi ma har ga Allah ka tambaye su tsakanin ku da Allah, zagi ne, tarihi ne, kaza kaza, za su gaya ma wallahi ba shi ba ne.
Mm. Mm.
Matsala ina take? Akwai abubuwan da suka auku ne da ba masu a sani. Wannan yasa Malam Taftazani ya ce za mu kiyaye aƙidan mutane ne, saboda in muka bar su suka buɗe akwai aƙidun da sun hau a kansu, za su tashi a kansu. Tashi a kansu kuna ganin ya kamata? Malam Taftazani ya ce kalla.
Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar a hana su su tashi. Saboda haka mu bahasin mu ba bahasin tarihi ba ne zalla.
Na'am.
Tarihi kowa yana yi.
Mm.
Ba bahasin kafu ba ne, kafu ba wanda yake kafu.
Ba manufa ba ne kafu. Na'am.
Ba zagi ba ne, saboda malaman nan su suka rubuta su, kuma al'umman musulmin nan su suke bugawa, da kuɗin su ake buga littafan nan, kuma suwa suke sayan su?
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Al'umman musulmi. Littafan nan in ka je kasuwan nan al'umman musulmi na sai da littafai akwai su.
Na'am. Mm. La'alla malam duk wani zargi da mai zargi zai yi to ya kamata ya fara yi farko a can sama ne.
Yawa in ka ce babu su a kasuwa, a intanet duk suwa suka ɗaura shi?
Mm.
Al'umman musulmin nan ne.
Na'am.
So bahasi ba bahasin zagi ba ne, bahasi shine je bincika ka tabbatar addinin ka da kake yi daidai ne ko ba daidai ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Kai ba za ka bincika ba, za a iya samun wanda yake so ya bincika.
Ya bincika. Na'am.
Wannan kawai kar ka daɗa kar ka kara.
Na'am. To akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya girmama lada, Allah ya sanya a mizani. To masu kallon mu masu daraja, da haka ne wannan fili namu za mu naɗe shi, lokaci ya mana halinsa insha Allahu ta'ala. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda nake cewa mu haɗu a cikin wani shiri na gaba.